Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yan uwa,
Domin kun san a makaranta allo mu garada ne.
Abu Salma, ka rufa ma kanka
asiri. Na yi makaranta allo, na yi
Ka je kai tallan filayenka, kai tallan fulotanka.
Na je kaɗan raba, na je rani.
Amma Qur'ani ba ajinka bane. Qur'ani ba class ɗinka
Na ci gyara, an ci gyara, na yi tukuri. Duk abin da ake makaranta allo mun sani.
Ya fi ƙarfin kai ƙarya da shi.
Ƙa'ida ce.
Da ka yi ƙaryan Qur'ani, za a gane maƙaryaci ne kai. Ka ce kai ka haddace Alƙur'ani, ka rubuta Alƙur'ani, kai gardi ne, kuma a rayuwa ta so ɗaya na ji ka kawo aya kuma baka kawo ta daidai ba.
Tafsiri da ilimin muka na
Yanzu don Allah gardi ne zai karanta ayan Qur'ani haka? Gardi ne don Allah zai karanta ayan Alƙur'ani a haka? Kuma bai san yayi kuskure ba kuma har ya fasara ta? Ka dai ji yanda yake karanta ayan nan dan Allah.
Inna anzalna alayka alqur'ana. Inna anzalna alayka dhikra linnasi. Inna anzalna alayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. In muka ce to ina bayanin annabin, ya ce ai in muka ce hadisai ne bayanin annabin. Allah ce inna anzalna ilayka dhikra. Haƙiƙa mu ne muka saukar maka da azzikir, wato Qur'ani kenan. Litubayyana linnasi, domin ka yi bayani ga mutane, ma nuzila ilayhim, abin da aka saukar masa din. Wato Allah shi Allah ne yake da alhakin saukar da Qur'ani, babu ja. Wa yake da alhakin yin bayani kuma a gane Qur'anin? Annabi. Litubayyana linnasi, dan kai bayanin abin da ga mutane. Kaman ka tambayi Allah me zai yi wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, shine abin da aka saka musu alqur'ani, ba mai ja. To duk hadisan da muke imani da su.
To yan uwa, kun ji da yanda ya karere ayan nan, kun ji yanda ya kakkare ayan nan. Ya kawo aya ta cikin suratul Nahali, sura ta 16, aya 44. Bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. To amma kaji yanda ya karanta ayan nan. Ba a ƙaryan karatu. In kace za ka yi ƙaryan karatu, kunya za ka ji, abin kunya za ka yi. Dama kai baka da kunya. Mai kunya ne in yayi abin kunya zai ji kunya, amma kai baka da kunya. Kuma wallahi Malam Yahaya ya fi ƙarfinka, sai dai ka turo malamanka, amma ba kai ba. Kai kan mu 'yan firamare za mu kacaccake ka. Mu 'yan firamare za mu ma kaca-kaca, amma ba Malam Yahaya ba. Baka isa ko tanka ba. Kuma da kace wai 'yan uwanmu, wai shugabanninmu sun kira ka, mu fa ɗan tasha muka ɗauke ka fa. Kar ka taɓa tunanin wani shugaba wai mabiya Alƙur'ani ya kira ka. Mu ɗan tasha muka ɗauke ka. Wallahi ba mu ɗauke ka malami ba. Balle ma har wai wani shugaba daga cikin mabiya Alƙur'ani su kira ka. Kace wai yanzu Malam Yahaya ya fara yadda annabi ya yi bayani. To dama kai baka san aƙidan mu ba, baka san ma me ake magana ba. Mutum yaushe muke cewa annabi ya yi bayanin Alƙur'ani? Hadisai ne muka ce ba bayanin annabi ba ne. Su ne muka ce ba bayanin annabi ba ne. Amma Alƙur'ani in annabi bai bayani ba, kai ka samu Ƙur'ani ta ina za ka same shi to? Inda ya ɓoye ɗin bai bayyana ba, za ka samu Ƙur'ani? Inda ɓoyewa ya ko matar shi ba za ta san an bashi Alƙur'ani ba. Kuma yadda annabi ya yi bayani. Maganganunka yana nuna cewa kai jahili ne. Maganganunka yana nuna kai jahili ne. Saboda haka muna ma kowa fata alkhairi da fatan Allah zai yafe mana kurakuranmu. Kuma da kake cewa wai mu mabiya Alƙur'ani, wai daren Lailatul Qadr muna neman shi, mu ba ma neman daren Lailatul Qadri a yanzu. An yi daren Lailatul Qadr ya riga ya wuce daren da aka saukar da Alƙur'ani. Wannan shine amsan ka. Assalamu alaikum.